Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin. Alhamdulillahi nasiru sunnati, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jaza. Yan uwa wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu, mune muku gaisa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu da nake magana, yau muna ɗaya ne ga watan Zulqa'ada, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan 5 shekara 2020 da ainihin wato a uku. Wannan shine majalisi na biyu cikin wannan littafi da muka ce za mu fara, wato as-su'alu wal jawabu, tambaya da kuma ba da amsa wajen takaitaccen abin da ya shafi hukunce-hukuncen ita ɗariƙar Tijjaniya. To tun da kaji ana maganin hukuncin da ya shafi ita ɗariƙar Tijjaniya, to daga nan za ka gane cewa wani addini ne wanda yake ainihin wato mai zaman kansa, ita kanta abin da ya shafi ita Tijjaniya ɗin. Kowa sani muna da mazahibu guda huɗu wanda suka fi shahara a duniya: mazhabar Maliku, Abu Hanifa da makamantansu. Amma abin da ɗariƙu suke da shi na ƙawa'idi da dawabiɗu, za ka ga mazhaba ba ta da wannan ƙa'idojin da dawabiɗu ɗin, tare da malaman da suke da waɗannan mazhabobin sun fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sama da waɗannan waɗanda ake magana a kansu, domin ‘yan kwana-kwanan nan ne. Shehu Ibrahim Inyas ya haɗa zamani da Malam Abubakar Gumi, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Abdulwahab ya haɗa zamani da Shehu Tijjani, ta yadda ya ma riga Shehu Tijjani zuwa duniya da shekara 5. Amma yanayin yadda aka ɗauko mutanen nan, kullum ake ƙoƙarin sai an ɗora mana su, kai ka rantse da Allah. Mun ce amma ban sauƙi ba, inda yake faɗa cewa wato a ita ɗariƙa Annabi da Shehu Tijjani ya ba shi wani saƙo ya zama addinin Musulunci. A maganan cewa an ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko sun haɗu da Shehu Tijjani ya ba shi wani saƙo, magana ce ta haƙiƙa, ba magana ba ce ta shari'a. Da haka abin da suke faɗa cewa ‘yan haƙiƙa ne masu bayyana aƙidar cewa kowa Allah ne, Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani ba su da alaƙa da wannan aƙidar. Muna faɗa wa duk duniya ta ce wannan maganar, na rantse da Allah, ƙarya ne. Shehu Ibrahim cikakken ɗan haƙiƙa ne, kuma ɗan haƙiƙa da ma'anar cewa kowa Allah ne. Shehu Tijjani cikakken ɗan haƙiƙa ne da ma'anar cewa kowa Allah subhanahu wa ta'ala ne. A kafin in shiga, sukan yaudari mutane su wa mutane ƙarya, su ce wai a mutane a yi haƙuri, mun so mu fara karatun nan tun da wuri. Abin da ya sa ba mu fara karatun ba tun da wuri, akwai ruwa ne da aka fara yi, shi yasa ba mu fara karatun ba tun da wuri. Sukan ce kamar yadda suka yaudari wawayen mutane cewa babu wani abu da ke cikin ɗariƙan nan sai istighfari, sai salati, sai hailala. To ni kuma zan dinga kawo wasu abu don kowa ya gane cewa shin abin da suke faɗawa mutane gaskiya ne ko ƙarya suke. Na farko dai, abin da ɗariƙar Tijjaniya ta gino a kan shi daga nan ta samu. Kun san hatta maganan cewa an haɗu da Annabi da Shehu Tijjani, wai ya ce masa anta waladi haƙƙan, da suka haɗu ne wai ya faɗa mai shi da shi gaba da gaba. Wannan gashi nan littattafansu muna nan da su, haka suka faɗa. Wai ya ce anta waladi haƙƙan, anta waladi haƙƙan, kai ɗana ne da gaske. Daga nan sai suka ƙirƙiri nasaba ta ƙarya, sai suka jingina zuwa gare shi, suka ce yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abu na farko. To ƙarya ta farko Da Shehu Tijjani wa Allah da manzan Allah, wacce babu ƙarya mafi muninta cewarsu sun haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ta farko. Da haka yi wa ɗaiɗaikun mutane ƙarya ba daidai yake da yi wa manzan Allah ƙarya ba. To babu ƙarya mafi muni irin Shehu Tijjani ya ce sun haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ɗauki wani saƙo ya bashi, wanda kuma ɗariƙar Tijjaniya akan haka ta ginu. A yi haƙuri, ina yin muƙaddima ne. A wannan littafin na Sheikh Sharif Saleh, gashi nan da ya rubuta, kun ga haƙiƙata ahli sunnati wal jama'a wa makanata ahli taskiyati bainahum. An ga littafin ai. Idan aka duba za a ga littafin gashi. Sharif Saleh yana faɗar aƙidu na ahli sunna, sai ya kawo a sha'ira wanda Gumari cikin littafin Aljawabul Mufid ya ce ba gaskiya ba ne. To da ya zo nan almas'alatu as-salisa ashara fi tartibi a'immati tasawuf, wajen jeranta shugabanni na sufayi. Shehu Sharif Saleh da ya zo nan a shafi na 61 a wannan littafin nashi, gashi nan da yana kawo gulatu na sufaye, sai ya ce wa qad ishtamala kitabu tabaqat as-sufiyya li Abi Abdurrahman as-Sulami ala zuha alf shaykh min as-sufiyya. Yace wannan littafin na Abi Abdurrahman as-Sulami ya tattaro kusan mutum 1000 na malaman sufaye, ma fihim wahidun min ahli al-ahwa'i, ba wani ɗan son zuciya. Sai ya ce bal kulluhum min ahli sunna, dukkansa suna cikin ahli sunna. Sai ce siwa salasa minhum, banda mutum uku. Sai ce ahaduhum Abu Hilman ad-Dimashqi, fa innahu tasattara bis-sufiyya wa kana min al-hululiyya. Da ya zo nan ƙasa sai ya ce fi hadha al-bayan tasrihun bi anna al-hululiyya laysu min as-sufiyya inda as-salaf as-salih. Kaga wai Sheikh Sharif Saleh nan ke cewa wai magabata na ƙwarai. Sai ya ce wasani al-Husayn bin Mansur al-Hallaji wa sha'anuhu mushkilun. Sai ya ce Husayn bin Mansur al-Hallaji, dawo bincikin littattafan Shehu Ibrahim Inyass ka gani. Shin Hallaju yana daga cikin sufaye da Shehu Ibrahim Inyass yake girmamawa? Idan Hallaju yana cikin sufayen da Shehu Ibrahim Inyass yake girmamawa, to ya tabbata cewa sufancin da yake da alaƙa da guluwi da wuce gona da iri, to Shehu Ibrahim Inyass yana da shi. Wannan diwanin gashi da ke hannuna, shi nan kun gan shi nan, Diwanul Hallaji, diwani ne na Hallaju. Abinda Hallaju yake faɗa a cikin wannan diwanin nasa da izo a wannan diwanin nasa, a bari mu gani, da ya kawo ƙafiyatul ha a shafi na 36, sai ya ce zakara Ibn Arabi fi muqaddimatihi li hadha al-baiti. Ibn al-Arabi ya ambata a cikin muqaddimarsa ga wannan baiti annal Hallaj, shi Hallaj ɗin nan, kataba ila talmizin lahu yaqul, ya rubuta wajen ɗalibinsa yana ce masa: "Assalamu alayka ya waladi." Sai ya ce: "Satara Allahu anka zahirata shari'a." Allah subhanahu wa ta'ala isitirce maka zahirin shari'a. Sannan wa kashafa laka haqiqatal kufri, sannan Allah ya yaye maka haƙiƙanin kafirci. Haka ya faɗa, ya ce Allah ya yaye mai haƙiƙanin kafirci. Sai ya ce fa inna zahirata shari'a, fa inna zahirar shari'a shirkun khafi, domin zahirin shari'ar musulunci shirka ne ɓoyayye. Wa haqiqatul kufri, haƙiƙanin kafirci kuma shine ma'arifatun jaliya, shine sani wanda yake bayyane. Sai ya ce masa amma ba'adu, bayan haka, ilam, ka sani. Sai ya ce masa ko amma ba'adu, bayan haka, a'lamu, ina sanin cewa annallaha ta'ala tajalla fi ra'si ibratin liman yasha'u. Idan Allah ya ga dama zai iya bayyana akan allura ga wanda ya ga dama. Wai allura fa, wai sai Allah ya bayyana akan ta in ya ga dama. Sai ya ce shahida annahu la huwa wa shahida annahu ghayruhu. Sai ya ce fa shahidu bi ithbatihi wa shahidu ala nafihi ghairu mazmum. Sai ya ce wal maqsud min hadha al kitabi An usika alla taktarra billahi wala ti'as minhu wala targab fi mahabbatihi wala tarda an takuna lahu ghayra muhibbin. Sannan wala taqul bi isbati wala tamil ila nafihi wa iyyaka wat tauhid. Da ya gama masa wannan wasiyar sai izo a nan gurin sai yake cewa kafartu bidinillahi wal kufru wajibun alayya wa inda muslimina qabihu. Gashi izo min ɗinsa kowa ya ga wannan baitin. Kafartu bidinillahi, ya ce na kafircewa addinin Allah. Sai ya ce wal kufru, kafirce ma addinin Allah subhanahu wata'ala wajibi ne, haka ya faɗa. Sai ya ce alayya gare ni, amma wa indal musulmi na ƙabihu, su kuma musulmi suna ganin ka kafirce ma addinin Allah abu ne mai muni. Da suka zo nan ƙasa sai suka ce wa al-kufru huna bi ma'ana al-lugawi wa huwa as-sitru wa taghtiyatu fal hallad yukaffiru bi dinillahi ay yughatihi wa la yabuhu bihi, wai yakan rufe addinin Allah ne wai bai bayyana shi. To tambaya, idan haka ne da ya ce kafartu bi dinillahi wal kufru wajibun alayhi wa indal muslimina qabihu, a wajen Allah subhanahu wata'ala ɓoye ilimi fa abu ne da yake da kyau ko shi ma abu ne da yake yana da muni? Shine tambayar da za a ainihin wato yi. Yana da kyau ko yana da muni ɓoye ilimi a wajen Allah subhanahu wata'ala? To wannan yana daga ainihin wato cikin ababen da suka faɗa. To mu koma kan wancan ƙaulin da muka fara jiya, cewa ƙarya ta farko da suka yi kenan. Sannan mun faɗa yanzu mun ce Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani ‘yan haƙiƙa ne da ma'anar kowa Allah ne. Wannan ita ce, duk kuma wanda bai faɗa maka wannan magana ba ƙarya yake yi, maƙaryaci ne, ko dai jahili a cikinsu ko maƙaryaci ɗan son zuciya wanda ya ɗauki waccan ƙa'idan na cewa ba za a bayyana sirrin wato ita ɗariƙar ba. Barin tafi kan wasu abubuwa da za su ba ku ainihin wato mamaki. Maganar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za ku ga cewa sun mayar da annabi ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun ce Shehu Ibrahim ya za ku ga wani zan kawo yana faɗa cewa tun yana cikin tsumman zanin goyo ya fara ganin manzon Allah. Kaga maganan wani ya zo ya ja maka hadisi ya ce mara hadisin fassarar ne, kaga bata mata so ba. Tun yana yaro ɗan ƙarami ya fara ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa nake ganin daga cikin wajibobin wanda suke da iko cikin malaman sunna suke iya ɗauko littattafan ƴan ɗariƙu su karanta, ba magana ba ce ta wai a taƙaitu ga in wani ya rubuta littafi ya masa raddi a tako, a'a, magana ce mubasharatan kai tsaye mu tafi cikin littattafansu abin da suka ainihin wato faɗa mu ɗauko. Shehu Ibrahim Inyas ya yi wani irin makirci a cikin diwanin nan nashi, ya dasa wata irin dasisa wanda na rantse da Allah idan baka karanta aƙida ma a tun farko aka ɗauke ka aka ɗora ka akan karatun diwani, to wasu kalmomi da yake amfani da su da wuya a iya gamsar da kai cewa dole za ka gamsu. Na farko ka gamsu cewa mutumin nan yana son manzon Allah, ɗaya kenan. Sannan na biyu za ka gamsu cewa mutumin nan ba shi da ainihin wato matsala, za ka gamsu da wannan. Yanzu ina so in tafi cikin a manasiku ahlul widadi, wannan shi diwani na shida, diwani na ƙarshe. Zan kawo muku misali. Lokacin da ya zo yake ta uritu bi khairil khairi khaira mara'i nafa shakka wal aswa wa kullu mira'i wa hayya da shauqi wal mahabbata waddana wa arraqani idna ma ahlu khiba'i yu'annisuni tirsi wa nafsi wa laqla'i jiharan wa qalbi unsuhu bi shifa'i Muhammadu mukhtarul ilahi nabiyuhu alaihi atat ayatuhu bi sana'i falam akfu غير المصطفى لست تاليا سوى ذكره كف الملام ملائي هل الدين غير الذكر والسنة التي عن المصطفى سهت فتلك دوائي النسب خلاف بين طه وغيره يراه لبيب غير عين أمائي Ayana sukallul hazl waqfu Muhammadan wa illa tarawni ad-dar jadd bara'i. Muhammadu khairul alamin, Muhammadun rasulun aminun du sana wa sana'i, fasihun balighun laysa yantiqu an hawa, bal al-wahyi wat tanzil wahyi sama'i. Alaykum bihablillahi lil abdi wathiqan, fanahaj yunai dhikra nahdu shaqa'i. Wa in qulta hal dhal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am urdi li naili safa'i. Fama alwirdu illa dhikru lillahi wahdahu, tusalli ala al-mukhtar khayra wara'i. Fama fihi dhikru ash-shaykh aw dhikru ghayrihi, fawardi lida'i al-abdi aynu dawa'i. Ruwaidakum la tunkiru an jahalatin libagyin ruwaidakum. Yana cewa ruwaidakum, kai ku tafi a hankali. Wurin gani na manta ban abin nan ba. To na haka yake cewa ruwaidakum la tunkiru an jahalatin libagayin wa udwanin wa aini khafa'i, faqad ballaga al-hadi wa adda amanatan, hadha haduhu al-hadu nashbuhu duda'i, wal a'lamu qadatin biqaf nabiyina litakfu alladhi yakfuhu duna mira'i, sawa'un jalilun aw haqirun fama lana suwa qafwihi dahran sabaha masa'i. Aya rabb Jibril al-amin fasabbitan ala sunnati al-hadi quluba ula'i, ولا تبلين الله بالزيغ والهوى، نعيش على البيداء ليوم لقائي. ولا يك قشر الدين حد محبنا، بل اللب لب اللب مهد عطائي. سرى طيفه وهنا وكدت لحبه، أطير اشتياقا والغرام بلائي. وكل وليلاه وبرهام مبتلى بأهمن خير الناس أين بهائي. ومن حسد جاروا علي وإنني مبرز أقراني أوان سبائي. وقد تم فتحي عند مهدي وقد أنا جميع رجال الغيب تحت قضائي. فما قطعوا في الشرق والغرب فانفدا إلى من كتا إلا لشم شذائي. ولملا وعين اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي. وأهل زماني كلهم فاز راقيا سوى من قلا نهجي أسير هوائي. وما قلت شطحا ودعوى أريدة، وهبت جميع الفائزين ولائي. Cikin maganganun da yi Shehu Ibrahim Inyass, me nake so in ce, zan dawo in yi fassara wa'annan baitukan, amma daga ciki da ga ya faro yaban annabi tiriyan tiriyan, zai yi maganar da wani gurin ta dace da shari'a, amma a ciki zai zo i samu wata gaba i cusa wani abin da in ba ka da alaƙa da aƙida ba za ka gane. Misali yanzu a nan da ya ce uritu, an nuna min khaira mara'i, mafi alherin abin gani, bi khairil khalqi, ta hanyar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka sai ya zamanto na fashakka annabi ya share, ya fi ya kore kokwanto, wal aswa, da duk wani abin da yake malaki, wa kullu mira'i, da duk abin da yake gaddama ne da jayayya. Sai ya ce wa hayyaja shauki, sai iza imotsar da begena, wal mahabba ta, da kuma soyayya wadda na da rama. Wa arraqani, sai ya hana ni bacci, izna ma ahlu khiba'i, lokacin da mutanen da ke rumfuna su suka yi bacci, watakila hadda min shari, lokacin shi kuma ya kasa yin bacci. Sai ya ce yu'annisu ne, abin da kawai ke ɗeba min kewa. Sai ya ce tirsi, shine abin da ya shafi takardata, wa nafsi, da kuma tawadata, wa laƙala'i, sai kwaɗan harshe na, jiharan, a bayyane, wa kalbi unsuhu, zuciyata ɗebe kewansa, bi shifa'i, tare da warakata. Sai ce Muhammadu Muktarul Ilahi. Kun ga wannan cewa annabi zaɓaɓɓen Allah ne, magana ce ai mai kyau. Nabiyuhu, sannan annabinsa, alaihi, gare shi ne, atat ayatuhu, ayoyin Allah suka zo wa annabi, bi sana'i, tare da yaban manzon Allah. To sai ya ce falam akfu, ba zan taɓa bibiyar bayan ghairul Mustafa, in ba annabin zaɓi ba. Da ga wannan magana ce mai kyau. Sai ya ce lastu taliyan, ba na karanta Siwa zikirihi, in ba littafin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah ba. Sai ce kufu, ku kame almalama, masu zargi, mala'i, masu zargi na. Sai ce halid dinu, ai ba wani abu ba ne addini, ghairu dhikri, in ba alqur'ani ba. Dinda suna fassara ai ba wani abu ba ne addini in ba la ilaha illallah ba, wasu haka suke fassara. Amma tunda azzikiru ya zo sai sunna ta biyo ba, to wannan na farko ya kamata ya ɗauki ƙur'ani ne, na biyu sai sunna. Sai ya ce wa sunnatul lati, da kuma sunna wacce anil Mustafa, daga annabin zaɓi, sahhat, ta inganta. Sai ce fatilka dawa'i, wannan shine ainihin wato magani na. Sai ce a nasba khilafin, yanzu ya kamata mun tasa saɓani baina taha wa gairihi, tsakanin annabin zaɓi da waninsa. Ana ce maka annabi ya ce, kana cewa wani ya ce. Sai ce yarahu labibu, duk mai hankali yana ganin wannan abin ghayar aina ama'i, ba wani abu ba ne ainihin tsantsan makauta in ba wannan ba. Kaga wannan zaka ga magana ce wacce take da kyau. Mutum ya ce maka ai ba wani abu ba ne addini face alqur'ani da sunna wacce ta inganta daga manzon Allah. Sai ce a yana su, ya ku mutane, khallul hazla, dan Allah ku daina zancen banza da hayaniya, wa qafu Muhammadin, ku dawo ku bi annabi Muhammad. Wa illa, in ba haka ba, tarawni dahara, za ku ganni kowane zamani tun daga nan har alkiyama, jadda bara'i, na yi fito na fito da ku, ba ni ba ku. Kaga za ka ga magana ce mai kyau ko? Sai ce to Muhammadu khairul alamina, annabi Muhammad shine fiyayyen talikai. Muhammadun, sai ce rasulun aminun, manzo ne amintacce, zu sanan, ma'abucin haske, wa sana'i, da kuma ɗaukaka, fasihun, yana da fasaha, baligun, yana da balaga, laisa yantiqu an hawa, bai magana ta son zuciya, kamar da shi ma shi Ibrahim din sun ce wa ma yantiqu anil hawa, shi ma shi Ibrahim bai magana ta son zuciya. Balil wahayi, a'a, sai dai wahayi, wat tanzili, da kuma abin da Allah ya saukar masa, wahayi sama'i, wahayin da ke zuwa daga sama. Sai ce alaikum, ina muku umarni, bi hablillahi, ku riko da igiyar Allah, sannan wasiƙan, ku ƙara amincewa, lil abdi, ga wannan bawan. Fanahjun, hanyar da yunawi isaba wa azzikira, wannan hanya ta zikiri kamar yadda wasu ke faɗa, to nahaju shaqa'i, hanya ce ta taɓewa. Wa in qulta, idan ka ce halzal wirdu, shin wannan wurdin da kai shi Ibrahim ya kake yi na ɗariƙar Tijjaniya, nahaju Muhammadin, hanya ce ta annabi Muhammad? Ya ce in an tambayi ɗan Tijjaniya ya ce na'am, eh, aqulu na'am, sai in ce maka wurdi, ina yin wannan wurdin ne lineli safa, idan in samu tsarkin zuciya. To za ku ji tsarkin zuciya ne ya kai mutane da zuwa ga wannan aƙidar. Sai ya ce famal wurdu, ba wani abu ba ne wuridinmu, illa zikiru lillahi wahdahu, sai ambatan Allah shi kaɗai, wanda kuma mun faɗa muku mun ce ƙarya ne, ba haka ba ne. To salli, sannan sai ka yi salati alal muhtari, akan annabin zaɓi, khaira wara'i, shine mafi alherin talikai. Fama fihi dhikru shehi, a cikin ɗariƙar Tijjaniya suka ce babu ambatan Shehu, wanda za ku ga cewa kuma maganan nan ƙarya ce. Yau ko maulidin annabi aka zo yi, za ka ga maulidin shehu ya fi cika sama da maulidin annabi. Au zikir gairihi, ko ambatan waninsa. Fa wurdi, wuridina, ainu da'i, ainu dawa'i, shine ainihin magani, lida'il abdi, ga cutar bawa. Sai ya ce ruwai da ku tafi a hankali, la tunkiru, kada kun inkari, an jahalatin, dangane da jahilci, libagayin wa udwani, saboda zalunci da wuce gona da iri, wa aini jafa'i, da kuma ainihin wato wauta. Sai ya ce laqad ballaga lahadi, annabin shirye ya isar, wa adda amanatan, ya ba da amana, haza hazwahu haduna. Da haka sai zamanto wanda suke daura da shi shiryayyu su ne, yana nufin sahabban da suka biyo bayansa. Sai ta shubu duja'i, su ne taurarin da suke haska duhuna. Wal a'lamu, sai ce manyan malamai, qadatun, su ne shugabanni wanda bi kafi nabina, suke bin annabinmu. Litakfu alladhi yakfu, da haka ku bi hanyar da suka bi, duna mira'i, ba tare da kokonto ba. Sawa'un, daidai ne, jalilun, babba a cikin malaman Tijjani, au haƙirin, kowanda yake yau ya zo ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, fama lana suwa ƙafi, ba mu da wanda za mu bi in ba shi ba, daharan, kowane zamanin sa ba a masa'i, safa da yamma. Sai ce a ya rabba Jibrila amin, ya ubangijin mala'ika Jibrilu.
Fasabbitan, ka tabbatar da mu. Ku duba makirci ku gani. Kun ga nan ya ce falam akfu ghayr al-mustafa lastu taliyan siwa dhikri kufful malama mala'i. Sai ya ce halid dinu ghayr dhikri wa sunnati allati an al-mustafa sahat fatilka dawa'i. Sai ya ce a nasba khilafin baina taha wa ghairihi yarahu labibun ghayra aini ama'i. Kaga zaka ga yana maka magana sunna a zahiri. To da ya zo nan yake cewa sai ya ce fasabbitan ala sunnatul hadi, ka tabbatar akan sunnar annabi shirye, quluba ula'i, zukatan wa'annan mabiyan nawa. Sai ya ce wala tabliyanna Allah, Allah kada ka jarrabe mu bizaigi da karkata wala hawa da son zuciya. Na ishu marayu alal baida, akan hanya faratas, liyomi liqa'i, tun daga yanzu har zuwa lokacin da za mu haɗu da kai. Sai ya ce wala yaku qishruddini haddu muhibbina, kada ya zamanto bawan addini shine rabon mabiyanmu. Wallahi abin mamaki in ka ji yadda suke fassara da ma'anan bawon addini, wai sallah da azumi da zakka da aikin haji, to kada ya zamanto shine rabon yan ɗariƙar Tijjaniya. To nan gurin da izo da ya ce wala yaku qishriddini hazza muhibbina, sai ya ce balil lubbu lubbul lubbi mahada ata'i. Sai ya ce kai tsantsar balil lubbi, ƙwayar ƙwayar ƙwaya ta zama ita ce tsantsar kyautar da zaka ba mabiyana, ya faɗa. To nan gurin zaka ga da ya ce balil lubbi lubbi lubbi, to ka san magana ake ta haƙiƙa a nan gurin, amma sai ka gane. Sai ya ce sara tsaifu, baƙon baccinsa ya yi tafiya wahanan wa kittil hubbi, na kusa saboda sanda nake wa annabi, a ɗiru siyaƙan in tashi saboda bege, walgaramu, ya ce begen da nake yi shine bala'i bala'ina. Sai ya ce wa kullum walailahu, kowanne da lailarsa, wa barhama mubtala, shi kuma barhama an jarrabe shi. Kaga da ya zo nan gurin da ga inda ya ce ala ya rabbi jibra'il al-amina fasabbitan ala sunnatul hadi quluba ula'i, kaga zaka ɗauka abin kirki yake faɗa. To da ya matsa a nan gurin sai ce wala yaku qishriddin hadda muhibbina balil lubbu lubbu lubbi mahada ata'i. To wannan ba kowa zai gane cewa Shehu Ibrahim Inyass a nan gurin masifa da bala'i ya dasa ba. Ba za ka iya ganewa ba, wataƙila in a taro ne a karatun da suka san ana ɗauka, to za su yi fassara ne wacce za ta dace da magarin mutane. Amma nan gurin wala yaku qishruddin hadda muhibbina balil lubbi balil lubbu lubbul lubbi mahada ata'i, billahi allazi la ilaha illa wata magana ce ya dasa a gurin ya wuce. Sai yake cewa wa kullum walailahu wa barhama mubtala bi Ahmad khairin nas aini baha'i. Yace kowanne da lailarsa, shi kuma barhama an jarrabe shi da annabin zaɓi, shine khairin nasu, alherin mutane, aini baha'i, shine ainihin kwarjani. Sai ya ce wa min hasad, saboda hassana ne jaru alayya, masu rigima da ni suka yi zalunci a ni kaina, amma wa innani, ni Shehu Ibrahim Inyass, mubarrizu a ƙarani, na tsere wa tsarana gaba ɗaya a wani siba'i, tun lokacin da na taso ina yaro duk wani tsarana na wuce shi. Wai wa'annan su ne za su ce wani yana alfahari. Ku duba ku ga wannan maganar, wa min hasadin jaru alayya wa innani mubarrizu a qarani a wani sibai. Ibrahim ya ce ya tsere wa tsaransa, ba wai yanzu ba, tun lokacin yarinta da ya taso ya tsere wa sa'ansa. Sai ya ci wa qad tamma fati, buɗi na ya cika inda mahadi. To wannan tamma fatihi din zan kawo malamin ɗariƙa ya fassara me ake nufi da wa qad tamma fati. Sai ya ce wa qad anat jami'u rijalil gaibi, dukkan mazaje na gaibi ta kaskanta, ta jawo ta taqda'i ƙarƙashin hukunci na. Shi yasa ya ce fa ma qata'u fi sharqi, mutane ba su yanke tafiya ba a gabas da yamma, wal garbi, gabas da yamma, fadfadan suka yanko sasanni na daji, ila makkata, zuwa Makka, illa li shammi shaza'i, sai dan aje a shaƙo kansin shi Ibrahim. Yanzu wannan wata nawa ga wata aka ce za fara tafi aikin haji? An fara ko? To tunda an fara yau, duk wani Alhaji yanzu da ya tasho daga sassan duniya ya tafi Makka ko Madina, to ya je ne ya shaƙo ƙanshin Shehu Ibrahim Idawo. Eh, kaulahi ba.
Sai ya ce a kana mamaki walimla, ai dan me ko ba za a je a shaƙo ƙanshi na ba? Wa ainihin yawma ainu Muhammadin, ai yau ni ne ainihin annabi Muhammadin. Ka gani? To kun ga da ya ɗauko sai sako baitika i faɗi magana mai kyau, sai ya samu wata gaba i saka baiti ɗaya biyu, sai ya saka wata guba sai ya wuce. Wani abin sai ya zo ya makansa kirari. To shi yasa muke ganin cewa a in Allah ya ara mana lokaci, wannan diwanin na Sheikh Ibrahim, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun karantar da shi kuma sai mun masa naƙadi na aqida tun daga farkon sa har ƙarshen sa. Wannan kenan. Sai ya ce a saboda me? Ai sara sirruhu, saboda duk sirrin annabi yayi tafiya fi haikali a cikin jikina warwa'i da fuskata. Idan duk abin da ke jikin Shehu annabi ya taso ya dawo jikinsa da fuskarsa, to me ya rage? Babu. Shi yasa ya ce walimla wa ainul yawma ainu Muhammadin. To shi yasa ya ce wa ahlu zamani, ma abuta zamani na kulluhum fazaraqiyan, kowanne ya rabauta yana mai samun ɗaukaka, siwa man qala na haji, sai wanda yake hanyata. To wannan magana da na faɗa nan gurin, bari in kunna wani kuji da bakinsa me yake nufi da wannan, kuma suwaye wa'annan ɗin. Bari ku ji. Bari ku ji wannan da yake faɗa cewa Shehu Ibrahim Inyass tun yana tsumman zanin goyo yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan.
Inda mahdi.
Ina ganin jego nake ganin Annabi Muhammadu.
Wa qad alat jami'u rijalil
gaibi ta hada dukkan rijalil gaibi tun daga farko har tashin kiyama suna ƙarƙashin hukunci na, suna ƙarƙashin hukunci na, na take su.
Bari ku ji.
Inda mahdi.
Ina ganin jego nake ganin Annabi Muhammadu.
Wa qad alat jami'u rijalil
gaibi ta hada dukkan rijalil gaibi tun daga farko har tashin kiyama suna ƙarƙashin hukunci na, suna ƙarƙashin hukunci na.
Kun ji ya faɗi cewa Shehu Ibrahim tun yana tsumman goyo yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun Shehu Ibrahim Inyass yana tsumman goyo yake ganin manzon Allah. Kaga magana wani zo ya ce maka wai hadisin marra'ani aka fassara, ka san ƙarya ne, cuwa-cuwa ce kawai. Da ɗabi'an mu ne tura zagi da waye, duk sai mu tarkata mu ɗuɗɗura masa zagi, to ba ɗabi'an mu bace. Ku duba ku gani, tun yana tsimman goyo yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kan ƙarya in ka ce Shehu Tijjani babban makareci ne, wannan ba kai kuskure ba. Idan ka ce Shehu Ibrahim ya jibgegen shishikeken katon makareci ne, ba kai ƙarya ba. Domin wannan baitin ya ce wa qad tamma fatihi inda mahadi wa qad ana jami'u rijalil ghaibi, wannan ya fassara shi da cewa Shehu Ibrahim tamma fatihi shine da ma'anan tun yana tsumman goyo yake ganin manzon Allah. Ka san ko shi ya faɗi wannan, ka san makareci ne. Sai kuma gashi ya rubuta a diwani. Amma bari mu ji, dan kuma haka zan dinga muku. In na kawo fassara wani ice ba daidai ba ne, sai in kawo wanda aka san sun yadda da ƴan ɗariƙan ne, sai in ce to bari shi a ji tashi mu je mai wani zai ce, kada ku zo ku rena hankalin mutane.
Take su
Ba kada ofi shariki.
Ba su yanke dazuzzuka ba masu tafiya daga gabar da yamma.
Ila makkatin.
Duk shekara sai an je aikin haji, an je Makka.
Illa li shami shadai.
Wanda duk kaji ya je Makka aikin haji zuwa ya shigi kanshi na ni Ibrahim ya dawo.
Wala
La ilaha illallah. Subhanallah. Walillah, me yasa ba zan faɗa haka ba?
Wa ainil yawm.
Wa aina al-yawma ayni Muhammadin, a yau fa ba Ibrahim ba ne, Muhammad Rasulullah. Eh, wato zo da sirrin ya nashi jikina da fuska ta gaba ɗaya.
Wa ahlu zamani.
Kai ba ni Barhama ba, duk wanda aka haife shi a zamani na Wallahi ya samu sama da abin da yake nema.
Faza raqiya. Wa man
Sai dai wanda ya bin hanya ta yi gaba da ni ya ce an gyara wanda son zuciya da yabe shi to ya zama kura a bar shekarwa.
Wa ma qultu shadahan.
Ban faɗi wannan ina ta saba ba, karka ce mace zuli ne a yi tsanake.
Wa da'awa
Kuma ba da'awa nake babba da ba, cikin hankali na nake.
Wa habtu jami'al fa'idina wala'i.
Kai ni ne na baiwa ga samun dukkan abin da ake so na lamari gaba ɗaya.
Wa bi yurfa'ul jurul azim.
Da ni Ibrahim.
Kun ji, wahabtu jami'al fa'idina wala'i, duk wata ni'ima da ka gani to shi Ibrahim ya shi ya bayar da ita. Ba shi nan cikin diwanin manasiku ahlul widadi fi madhi khairil ibadi. Shi yasa baitin da ya biyo baya cewa i wa bi yurfa'ul jawrul azim wa innahu bi faidi Yanalu dinu raf'a liwa'i, haka ya faɗa. To har ya ci gaba da magana har zuwa ƙarshe. Wanda haka yanzu da kuka ce babu abin da ke cikinta sai hailala, sai salatin annabi, sai istighfari. Yanzu wani ababen da Shehu Ibrahim ya faɗa hailala ne, istighfari ne, salatin annabi ne. Ƙarya suke yi, maƙaryata ne. Kun dai zo kawai kun kishiyanci addinin manzon Allah, kuna sai kun ruguza addinin. Wannan kenan. A wannan littafin na Malam Nazifi Alkarmawi, kun san yana nan yana ta taɓargazar shi. Kwanan nan na ga yana wata fatawa, yana cewa wai sunayen 'yan Badar kaɗai in ka samu ka karanta shikenan aljanna wajabat, ta wajaba, ta wajaba. To wannan littafin nashi Tuhfatul Akyas fi sirati Maulana Ibrahim Inyas, lokacin da wani ya zo dan na nuna mai littattafan Alkarmawi sun kai guda 20, mamaki yake, wai dama mutumin nan ya rubuce rubuce. Na ce to wallahi gashi nan dai. To shine yake faɗa a nan gurin daga cikin karama Shehu Ibrahim Inyass, sai ya ce wa min haru ya tuhu li rasulillahi ya qazatar, daga ciki ya ga annabi ƙuru-ƙuru. Bayan fashi sai ya ce bi nafsihi wa qad asbata zalika bi nafsihi radiyallahu anhu fi mahallin ghairi wahidin kama fi dawawinihi. Kuma ya tabbatar da wannan a guri ba guri ɗaya ba, kamar yadda ya faɗa cikin diwaninsa. Sai ce haka ba da maƙala fi zalika radiyallahu anhu walimla wa aini qad ra'athu bi yaqzatin bi hayy alladhi ahwa madad dahr wad dunya. Sai ya kawo wannan baitin don me ko abin ba zai zama haka ba bayan na ga annabi kuru kuru. Sannan ya ƙara faɗa wannan nassin da muka sha kawowa, ra'aitu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kha'inatil mukhallisu. Sannan ya ƙara karuwa cewa ra'aitu rasulallahi jaharan wa yaqadatan bi Farisa hal zaka mahallu mahalluhu. Ya ga manzon Allah kiri-kiri a Faransa, har sai da ya zo yana tambayin mutanen Faransa, yana cewa wai manzon Allah a Makka yake, a Faransa yake? Wanda a cikin diwanin akwai wanda ya kira Faransa nan ice mata darul fasiqina kusala. Sannan ya kawo wannan baitin wa fil hajji a yawmal eid bil khayf min manan jiharan atani al Mustafa bil mana'i. Ya kawo wannan baitukan dan tabbatar da cewa Shehu Ibrahim Inyass a ci injini ni Musa Yusuf Asadu suna wani abin da malam da zifi ya rubuta da shi da shehin nasa, na rantse da Allah duk ƙarya suka yi wa Allah da manzon Allah. Ƙarya ce, ƙarya ce. So a wannan gabar ina su mutane watakila su haƙuri, za su ga na tsawaita bayani a wannan gabar. Na tsawaita bayani ne saboda a gane cewa channel ɗin asali na ƙarerayin da 'yan Tijjaniya suka yi shine magana cewa an haɗu da Shehu Tijjani da manzon Allah an bashi. To duk duniya yanzu a yi ta yaya ta wannan cewa ƙarya ne har sai kowa ya gamsu. Duk wanda ya fito ya ce sun haɗu da annabi ya bashi wani abu maƙaryaci ne. Daga nan ne fa ta kai ga ababen da kake gani cewa a yaran nan suka fito yanzu suke ta yayata, kowa ya ci ya ga manzon Allah, sai ya zamanto abu ne mai sauƙi yanzu a gurin shi. Gashi wannan, bari ku ji inda wannan yake faɗa cewa
To an zo fa karɓar ran fa shi dan faira fa yana kallon manzo Allah. To za a karɓar ran bai san ma an ya ci wa ko kula mai. Dan zo kuma za a mata bai kabari, manzo Allah zai amsa mar. Wannan fagun mai imani ne, mu mun yadda hakan za yi, mun yadda ne kawai. Wanda ya ce ba za a ba shi a gunsa ne, haka ne. Akwai fa yanzu wanda wai yana sallah suka ce suna to an
Kun ji, idan an zo kan ran ɗan faila, manzon Allah zai zo gurin. Sannan in an zo za a mata tambaya a kabari, annabi ne zai zo ya amsa, ba shi zai amsa kayansa ba. Eh, annabi ne zai zo ya amsa mai, ba fa shi zai amsa kayansa ba fa. Eh, don haka dubba Tijjani wannan yana cikin ƙarya da suka yi ma Allah da annabi. Dubba Tijjani zai ga annabi, sannan za a ɗan Tijjani ya tambaya a kabari, manzon Allah ne zai zo ya amsa. Shi yasa kaji wani ya faɗa ya ce sai ya kwaɗawa mala'ikan mamari. To wannan kenan. Wannan littafin Nazifi, Malam Nazifi Alkarmawi. To wannan littafin Tambihul Askiya a fi ƙauna Sheikh At-Tijjani Khatam al-Awliya, wanda shi Shehu Ibrahim Inyas ya rubuta. Wannan mutumin da suke ce masa Alkashinawi, da igama izo ƙarshensa ya rubuta wasu ƙasidoji wanda zan ɗan karanto kaɗan daga ciki, amma zan bari sai In mun yi karatu yau, gobe ba za mu yi ba, jibi ba za mu yi ba, sai ranar Laraba idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Da ya zo a nan gurin, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi malam, mutanen nan sun cutar da mutane, sun ribanci wanda suke san Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun cutar da su. Wannan Alhaji Atiku Abubakar wanda suke ce masa a Alkashinawi suke cewa, wannan ƙasidar da yi da ya zo nan cewa yake ya sayyidi ya Abal Abbas ya Badaru ya man a libabi ulahu yantahi alwataru ya malja'an sanadan ya maqsidan ya maqsadan umadan ya sayyidi man ilaihi yantahi ziharu. Sai ya ce ya khatimal awliya mumidduhum ya man bi bahri kullul khalqi tangamiru. Kaga abin da yake faɗa kenan, wai ya wanda dukkan halittu daga tekun daga gurinsa suke kamfata, suke samun madadi, duk halittu. To ku ce mai ya riƙe kayan shi, ni ba na so, sai mu ga abin da zai ƙaryar banza, ƙaryar wofi kawai. To wannan yana ciki. To wannan ita ce magana ta farko daga cikin maganganun waɗannan mutanen. To daga nan ne fa aka samu cewa yaran nan kaga sun fito suna da'awa. In mun je cikin littafi inda shi yi bayanin yake cewa ga abin da ake karantawa 12 manzan Allah ya zo. To a nan gurin mutane su haƙuri, zan ƙara buɗaɗa maganar ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, don tana daga cikin dasa gabar da aka dasa wa mutane bala'i. Saboda haka wannan ba wani maganar rufa-rufa da za mu muku. Yawa, duk wani shehin ɗariƙa da ya miƙe ce ya ga annabi ko suna haɗuwa da annabi, maƙaryaci ne kawai, ƙarya yake, maƙaryaci ne, kakku ga girman shi. In dai yawa in dai ba a mafarki ba. Sannan su yanzu ba maganan mafarki ake ba, magana ce ta cewa akwai abin da in ka karanta kawai za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita ce maganar da su suke ainihin wato yi. Shi yasa nan gurin za ka ga irin waɗannan ababen masu tarin yawa mun riga mun ainihin wato a tattara su. Akwai wata magana da Shehu Mansur ya faɗa a wajen yana bayani akan akwai alfatuhu buɗi. To da ya zo, bari mu gani ko zan gani fatuhu da yake magana, da yana maganan fatuhu. Yana maganan fatuhu buɗi, sai zo yana wata magana. Yana wata magana. Za ku ji inda yake wani bayani cewa akwai fatuhu. Ya fassara fatuhu a wannan a barƙun ba da. Lassan da ya zo yana fassara baitukan a barƙun ba da, to ya karkasa haske. Bari mu gani ko za mu nemo maganar tashi. Ya karkasa haske, yana bayanin cewa a haske ya karkasa shi. Bari mu gani a barƙun ba da. Bai kamata a ce ban ga bayanin ba. A ɗan bani minti ɗaya. Bari mu gani. Ai dole tun da na riga na yanke shi, in ka ce za ka neme shi ta nan to zai ɓata maka lokacin da sai ka tsaya neman sa, amma bai kamata a ce ban gan shi ba. In ma ban gan shi ba, bai ma kamata a ce ban gan shi ba yanzu.
Bai kamata a ce ban gan shi ba a nan. Wani magana?
Ali'u Haske na farko kenan, shine hasken da idan ya walka a zuciyar bawa zai dinga mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yau ga shi.
Duk mutumin da dawali'u ya walka wal a zuciyarsa, to a ranar sai ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gani mutum ya ce na yi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan walƙiyar ce ta dawali'u. Duk mutumin da kaji ya ce na ga annabi ya ƙazatan lama naman, to shi kuma wannan ba dawali'u ba ne ya walƙa, lawa'ihu ne ya walƙa mai. Lawa'ihu ya fi ɗawali'u daɗewa. Ɗawali'u sakan yake, lawa'ihu yana yin kaman ‘yan mintuna bai ɓace ba. Shi kuma lawami'u in ya walƙa baya ɓacewa, in ya buga ya tsaya kenan, ya tsaya kenan. To saboda haka ɗawali'u in ya walƙa a zuciyar bawa, to sai ya dinga mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya dinga khayyala annabi. Da ya zauna sai ya dinga yawan tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yi nan kaza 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 kaza. A farke takhayili zai dinga yi, amma idan ya kwanta bacci kuma sai ya gan shi, amma in ya farka ba zai iya ganin sa ba, ruhinsa bai ƙarfi ba. To sai ya dinga tunanin shi, sai ya dinga ganin shi kamar gashi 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 gashi. Shine zaka ji shi yana faɗa a maqamin ukhayyiluhu fi khadiri wa ka'annama arahu iyanan wa huwa minni ya qarubu. To dawali'u ya haska kenan. Idan lawa'ihu ya walƙa, shi kuma sai a ga annabi ya kazata.
To ka
Yasa wanda bai san wannan ba, ba abin da za ga mai gani. Shi annabi ya mutu fa an binne shi kawai. In ka ga irin waɗannan abin ya kawo bayanai, ka tafa kawai kai dariya ka bashi. In baka ba zai baka wuya, zai wahalar da kai. To lawa
Zai ba da wuya mana, don dole za a nemi dalili, za a nemi hujja. To a tafa kai ka wuce. Saboda haka irin mu yan shari'a su suke cewa mahajubai, don haka za ka ga suna zagi a littattafansu, suna cewa ulama'ur rusumi, malaman zane. Bari ku ji.
Ihu shine walƙiyar da in ya buga ake ganin annabi ya kasatan. Shine zaka ji a makamin shi ke cewa ra'aitu rasulallahi jaharan wa yaqazatan bi barisa hal zakal mahallu mahalluhu. To shi kuwa lawami'u, walƙiyar lawami'u shine wanda in ya haska ake samun ma'iya. Manzo Allah ba a rabuwa da shi. Shi ba maganan an yi mafarkinsa ba ne ko an gan shi, a ana tare gam gam, ana tare gam gam. Harshen wanda ya kai wannan makami duk inda ya zauna zaka ji yana cewa wa'alamu anna fikum rasulallah, wa'alamu anna fikum Rasulallahi law yudi'ukum fi kaseerin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Saboda haka a wannan makamin ne zaka Shehu radiyallahu anhu yana cewa ra'aitu Rasulallahi jada bi buguyati wa ma gaba anni dahara barran wala bahara. Ka gani ko? Wa ma gaba anni, wa ma gaba anni dahara. To wannan makamin ne, wannan makamin an kai shi haka yake. Saboda ka dawali'u na ma'abota ilimin shari'a ne, shi ke haska musu duk rubuce-rubucen shari'a da kake gani daga hasken dawali'u suke samu.
Kun ji.
Sannan lawa'ihu na ma'abota ilimin ɗariƙa ne. Duk abin da kake gani na asraran ɗariƙa da ake rubutawa, to daga hasken lawa'ihu ake samun shi. Sannan lawami'u na ma'abota ilimin haƙiƙa ne. Duk abin da kake gani na asraran haƙiƙa, shi kuma daga wato wannan walƙiya ne na lawami'u ake samun sa. Shi yasa su
To kun ga in kuka kalli ɗariƙa kenan, asali ba daga shari'a ta samu ba, daga me ta samu? Daga haƙiƙa ta samu. Wadda wani ya zo ya ƙara rena maka wa ita kanta ɗariƙar haƙiƙa ce, sai suka ɗauki shari'a suka saka a cikinta. Wannan shi ne. Wadda duk wanda ya zo ya ce maka wai ‘yan haƙiƙa, a'a, ku faɗa mai ku ce in ji mu farkon ‘yan haƙiƙa da ‘yan Tijjaniya suke riƙe da su akwai Shehu Ibrahim Inyas, akwai Shehu Tijjani. Ba kun ji, bari ku ƙarasa ku ji.
Ahlul shari'ati ana kiransu ahlul dalili wal burhani.
Kun ji.
Ahlul dalili wal burhani.
Ma'abota muƙabala da jayayya da kafa hujja. Duk abin da zali'u haske na farko Shine shi kuma daga wato wannan walƙiya ne a na lawami'u ake samunsa.
Na dawo da shi bayani.
Shi yasa su ahlu shari'ati ana kiransu ahlud dalili wal burhani. Ahlud dalili wal burhani, ma'abota muƙabala da jayayya da kafa hujja. Duk abin da zaka gaya musu ba za su taɓa yadda ba sai sun gani. A ina ka gani? Duk jawabin da za ka yi, a ina ka gani? Saboda dalili ba laifinsu ba ne, su ahalud dalili ne wal burhani. Sannan muƙaddaman ɗariƙa su kuma masu gaskiya a ciki, ba masu neman kuɗi da
Kaji, ahalul shari'atu su ne ahalul dalili wal burhani. Da haka duk abin da to mu muna nan mun tsaya nan, tunda Allah ne ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Sannan Allah ne ya ce qul hatu burhanakum. Duk wanda ya zo da aba addini, wallahi sai mun ce ka hujja. Mu mun tsaya nan, bari ku ci gaba da jin shi kuɗi.
Ba masu neman girma ko jama'a ba, a'a, amma masu hidimar ɗariƙar. To su waɗannan ana kiransu ahlul shuhud wal iyani. Ahlul shuhud wal iyani. Su kuma akabiru ahlul haqiqati ana kiransu ahlul rusuki wat tamkini. Ahlul rusuki wat tamkini. Yasa walƙiyar nan kala uku da suke walƙawa, wani mawaƙi cewa wai ya ayyuhal bar.
To kun ji, dama shine bidiyon da nake so in je kansa. To ƴan uwa, a la'akari da lokaci, Malam Ali yana faɗa min cewa lokaci yana hararar mu. Jiya ga littafin da muka ce za mu zan jawo wasu abubuwa ko da ba yawa, kamar yadda jiya muka fara cewa gashi tun a muƙaddimar littafin abin da suka faɗa. Qala Shaykhul Arif billahi ash-Shaykh Sukhairajul Ayashi fi kitabi Raf'un Niqab ba'da Kashfil Hijab, sai ya ce wa qad tabastu, na dan kamfato, min nafsi sahibar tarjama hadhihi al-abyat allati aktubuha huna irtijala. Da ya ɗauko ya ce bari rubuta a nan. Mun kawo fassara cewa inna shaykhi Tijjani shaykhun khabirun ma lahu fi dawil kamali naziru. Shehin malami na Shehu Tijjani, in dai cikin ma'abuta kamala ne, to ba shi da tsara a duniya. Eh, gafara kaji manya. Warisal Mustafa, ya gaji annabin zaɓi. Fa adha, sai iwa ya gari, imaman, shugaba, fi amamin, sai zamanto shine a sahun farkon da al'anamu, talikai, tushiri, tana nuni, lahu, ga Shehu Tijjani. Walahu rutubatun, yana da wani irin matsayin da samar ta ɗaukaka, lima alin, ga ɗaukakar da wahuwa fiha, in dai a cikin wannan ɗaukakar ne, fil kauni, a cikin duniya, badrun munirin, wata ne ɗan daren 15 mai haskawa. Walahu manaqibu shatta, yana darajar mabambanta, filwara, cikin talakai. Walahu, yana da fadlun shahirin, falalar da ya shahara, fil wujudi, a cikin kasantattu. Nuruhu, hasken Shehu Tijjani, ya bahar al'uqula, yakan rikitar da hankali. Lihada, saboda wannan ne, an sanahu, dukkan wanda zai yabi Shehu Tijjani, ko da Allah ya bashi alba'u tawilu, yana daga ba mai faɗi na ilimi, in kai yabo za ka kasiru, abin da ka faɗa ka takaita akan shi. Kulli man yabtagi, ka faɗa ga duk wanda yake neman arrasha da shiriya, wa yarju, yake fatan isamu naila fatin, samun buɗi, ladaihi, wajen Shehu Tijjani. To in kana neman wannan, za ka samu khairun kasiru, alheri mai yawa. Za ka sir ala manhajit Tijjani, to ka tafi a hanyar Tijjani ba akan hanyar annabi ba. Litahaza, dan ka rabauta, bi amanin, da security da aminci da zaman lafiya. Fahuwal malazu, shi Shehu Tijjani malaba ne, almujiru, mai taimako ne. Sai ya ce falakal bushra, to kana da bushara, in ataita, in ka zo, ilaihi, zuwa ga Shehu Tijjani. Fa huwa haqqan, shi Shehu Tijjani, bi kulli khairin, ga kowane irin alkhairi in ka zo gurin shi kana nema, jadiru, ya cancanta. Fihi, cikin wajen zuwa Shehu Tijjani ne tukufa za a isar maka da kulla hammin wa gammin, duk bakin ciki da damuwa, duna shakkin, ba tare da kokonto ba. Sai suka ce duk in sun gama tabarga, sai ce to ai falala Allah ce, wa fallu rabbi kabiru. To da ya kawo nan ya ce bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Sai ya ce wa hadhihi shurutu wurdi shaykhina, wannan shine sharaɗin wuridin shehin malaminmu, wuridin da Aka yi wa annabi ƙarya aka ce ya bayar bayan shekara 1000. Wa ƙudwatina, sannan abin koyin mu, Abil Abbasi Ahmad bin Muhammad At-Tijani rahimahullah ko radiyallahu ta'ala anhu wa anna bihi amin. Wa kaifiyatuha, kaifiyar yadda za ka yi, alal iktisari, a taƙaice, wa ala liktisari wa liktisari, fa aqulu, sai in ce maka tambaya shine su'al: ma shurut al-akhdh bi tariqati at-tijaniyya min al-muqaddam as-sahih al-izni? Menene sharaɗin riƙo da ɗariƙar Tijjaniya daga muƙaddami wanda ke da sahihin izini? Amsa shine fa shurutuha salasatun, sharuɗan ta guda uku ne. Kai kadi sai ka ce wata sallah fa, eh, kai ka rantse da Allah ka ɗauka wata ibada ce ayyananniya da Allah ya aiko annabi da ita, ka har da sharaɗi fa. Salasatun, uku ne. Adamu ziyaratul wali, ba za ka je ka kai ziyaran wani wali ba, hayyan wa mayyitan, waliyin yana da rai ko ya mutu, bi niyyatil istimdadi, da niyyar kana neman madadi abin da ke gurin sa, ghairal anbiya was sahabi, in ba annabi ba ko sahabi, waddawamu alaiha ila mamati. To kuma daga cikin sharaɗin, in ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, to dole kuma ka dawwama akan ta har ka mutu. Wa adamu jam'iha, da rashin haɗawa tare da ita, ma a wurdi ahadin min al-awliya, tare da wani wuridi daga cikin wuridan wani waliyi. Ka haɗa a ce lokaci ɗaya kana yin ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa, ba a yi. Da haka sai ya zamanto ita Tijjaniya tana da mugun baƙin kishin da ba a haɗa ta da wata. Ita Tijjaniya, ba a haɗa ta da wata. To kun ji abin da ya fara faɗa. Wannan fa ina faɗa muku a Islamiyya ake fara koya ma yara wannan su'al, tambaya: Ma hiya shurut al-akhdh bi tariqati at-tijaniyya min al-muqaddim as-sahih al-idhn? Jawab, amsa: fa shurutuha salasatu, sharuɗan ta uku ne. Adamu ziyaratul wali hayyan wa mayyitan bi niyyati al-istimdad. Kaga tun yaro na ɗan ƙarami an fara kafa mai bala'i, ya ma san wani abu madadi. To sai aka zo me ma hukumu man fa'ala shay'an min zalika. To tunda an ce sharaɗin karɓar ɗariƙar Tijjaniya daga kaza ne, to me hukuncin wanda ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan can da aka faɗa cewa guda uku ne? Sai suka ce fa hukumuhu, amsa shine hukuncinsa in qita'u ta'alluqihi ma ash-shaykh. To da ka aikata ɗaya daga ciki, to an samu yankewar alaƙa ka tare da shehi, ba fa da Allah ba fa. Na'uzu billahi min dalika. To muna roƙon Allah ko Allah ya tsare mu mai abin da zai sa a yanke alaƙa da shehi. Hatta yujaddidu min al-muqaddam, har sai muqaddami ya sake maka tajdidi. Ta yaya za ku ce mana wannan ba wani sabon addini ba ne da ke kishiyantar addinin manzon Allah? Yanzu duk wanda suka shagaltu da wannan, yaushe za su shagaltu da mai annabi ya karantar da mutane? Shi yasa daga kullun suna maganan soyayya, ba maganar mai annabi yake kai ba. Sai suka ce fa man fa'ala zalika miraran, duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin wa'ancan abubuwa guda uku, ko ya je kai ma wani wali ziyara da neman madadi, ko aka bashi ɗariƙa, ko kaza ko kaza, sai suka ce in kai ba so ɗaya ba, yi ku sha alaihi su'ul khatimati, to ana jiya maka tsoron za ka yi mummunar cika. Sun face ba dole ba ce a wani gurin. Wani gurin in ya ce da kai ridda ka fita daga shari'a, daga ɗariƙa, gara ka fita ka bar shari'ar musulunci ya fi maka sauƙi. Sai ya ce wal iyazu billahi, to muna roƙon Allah ko ya tsare mu da. Kaga tun daga nan an fara dasa ma yaro bala'i. Fama hukumuhu in qita'u ta'alluqihi ma ash-shaykh, mai hukuncin ka idan ka yanke alaƙar ka da shi? To an fara tsoratar da yaro, a haka ya taso, a haka ya girma, an nuna masa cewa da zarin ya yanke alaƙarsa da shehi, to shikenan zai mutu ba imani. To wannan abin ya riga ya zauna a zuciyar mutum, shikenan wannan yana ciki. To shine sai aka ce to ma shuruɗu sihhati hadhihi tariqa. To ita wannan ɗariƙa tana da sharuɗa na inganci. Kai ka ji ba, ka rantse da Allah wata sallah ce ba. To shine suka ce fa shuruɗuha, sharuɗan ita Tijjaniya, khamsatun, guda biyar ne. Anniyatu, niyya, wa taharatu hadisi, dole a tsaki tsarkin hadisi, wa khabasin, da tsarkin khabasi, Wa satrul aurati, da sitarta al'aura. Wa adamal kalami, ba a yin magana illa li daruratin, sai da lalura. Ita ɗariƙar Tijjaniya. To haka suka fara su'al, tambaya. Kaga yadda ka san dai wata ibada zaunanniya wacce Allah ya aiko annabi da ita. Duk kuma maganan zikirin nan da suke yi, tambaya shine, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara 23 ya karantar da yadda za a yi zikiri ko bai karantar ba? Me yasa ba a ɗauki na annabi ba aka ɗauko wanda yake ya kishiyanci na annabi? Me yasa? To wannan shine. Da haka mun ɗan fara jan littafi kaɗan, mutane za su ji fama hukumu man ikhtalla bi sharɗin min hadhihi shurut. Mai hukuncin wanda ya wofintar da wani sharaɗi daga cikin sharuɗin ita ɗariƙar Tijjaniya? Za ku ji. Wadaka haka za mu dinga yi da izinin Allah. Dama mun faɗa muku, mun ce kun ci ainihin wato bashi, kuma za ku biya da izinin Allah. Da haka ‘yan uwa, wannan ita ce halka ta biyu a cikin wannan littafi, kuma wannan littafi mun saka shi akan PDF, yana nan a cikin akan shafinmu ko akan abin nan, ana iya nema ga wanda suke nesa ba za su iya samun littafin ba su nema. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu ya kuma tsare mana imaninmu. Don haka yanzu ababen da muka kawo, kuma duk sanda na kawo abu zan yi muƙarana, in kawo wasu ababe daga waje, sai mu ce abin da suka ce ba abin da ke cikinta daga zikiri sai salati sai hailala. Shin na Allah wannan yana ciki? Sannan kafin a haifi Shehu Tijjani ya zo duniya, mutum miliyan nawa suka yi hailala da zikiri suka koma zuwa ga Allah? Duk bai yi ba sai nasu. Eh, wannan damfara ce kawai, cuwa-cuwa ne, ha'intar mutane ake kawai. Wannan shine. Saboda wannan yana daga cikin wajibobin malaman sunna kamar da muka faɗa, da littattafan da aka yi musu raddi, kai da wanda ma nasu wanda suka rubuta. Shi yasa wa'annan littattafan da yadda muke faɗa, da Siyaqutatul Farida, su Muniyatul Murid, da waye da waye, in Allah ya yarda sai mun karantar da mutane abin da suke ɓoyewa, wallahi sai mun bankaɗo da shi. Ɗan uwa, mu haɗu da ku a halka ta uku ranar Laraba insha Allah, daidai irin wannan lokacin. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wannan kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.